Mai wannan tambaya yana cewa kayi bayanin cewa idan mutum ya yi tafiya ya samu ya yi ƙasaru har lokacin da zai koma gida. Shin idan aikin haji ya je yaya zai yi? Na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin haji. Wannan aikin hajjin da manzon Allah ya da ake kira Hajjatul Wada, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ne da matansa, ba shi kaɗai ta ba. Hajjin da Annabi ya yi, ya yi ne tare da matansa. Sannan albishirinka, tun da manzon Allah ya bar garin Madina bai bar ƙasar ba sai da ya dawo Madina. To kaga magana ta kare, don ka yi tafiya da matarka ko ka daina ƙasar. Wannan tunani ne da kuma fatawa irin na mutanen ƙauye ina ji, wai wanda ya tafiya da matarsa shikenan kuma zai bar ƙasar tunda ya tafi da gida, tafi da gidanka kenan. To ai da shi da matan duk baki ne ko? Ba wai an sassauta maka yi ƙasar ne saboda ba matarka a guri ba. Allah ya maka sauƙi, ya mata sauƙi, saboda haka dukkan ku za ku yi kasaru. Manzon Allah ya yi kasaru tun da ya bar Madina har ya dawo a hajjinsa na bankwana, kuma ya yi tafiyar nan da matan shi. Ka duba Sahihu Muslim a juz'i na 4 shafin 38, Kitabul Hajji, dogon hadisin Jabir bin Abdullah game da labarin hajjin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace idan mutum ya mutu da aka binne shi a kabari, mala'iku za su masa tambayoyi. To idan ya mutu ba a samu damar binne shi ba, shin za a yi masa tambayoyin nan ko kuwa sai dai an binne shi komai tsawon lokaci? Duk wanda ya mutu za a mar tambaya ko da ba a binne shi ba. Ko da ba a binne shi ba za a mar tambaya yadda ake ma kowa. Saboda inda ka mutu din sarautar Allah ne. Wannan gurin bai gagare sarrafawan Allah subhanahu wataala ba. Ka duba fatawa Ibn al-Uthaymin a mujallal na biyu shafin 30. Mai tambayar nan ya ce mutum ne yayi mafarkin yana jima'i, amma kafin mani ya fito masa sai yayi maza ya farka. To anya mafarkin ne kuwa? Mutum yana mafarki har yayi maza ya farka da kansa. A yanda mafarki mutum yake sai dai ya farka. Idan kaga kana iya controlling kanka ba mafarki kake ba. Shin zai yi wanka ne kafin ya yi sallah ko kuma wanka ba bai kama shi ba? To shi mani yana da ka'ida guda, shine sha'awa a lokacin fitansa. Idan aka ga maniyi bayan an yi mafarki to dole ne a yi wanka. Idan ba a ga maniyi ba, ba za a yi wanka ba, ko da an samu sha'awan amma a cikin mafarki. Amma idan a zahiri ne ba mafarki ba maniyi ya fito wa mutum, to matuƙar akwai sha'awa lokacin fitan maniyi din, to dole ne mutum ya wanka. Idan babu sha'awa lokacin fitowar maniyin, mutum ba zai wanka ba. Wato idan idanunka biyu, to sharaɗi ne game da fitan maniyi sai an samu sha'awa kafin mutum ya yi wanka. Ka duba Sahihu Ibn Abi Dawud, hadisi 216. Wannan ya ce kayi bayanin cewar a yanzu babu wani bawa a Najeriya, to amma har kwanan gobe wasu mutane ba su aurar da 'ya'yansu ga wasu mutane a can akan cewa wai asalinsu su bayi ne. Ina hukuncin waɗannan irin mutane? Yanzu akwai ran da na ce muku babu bawa a Najeriya? Ni ban taɓa faɗin wannan kalma ba. Ni ban taɓa cewa ma a rayuwata ma ni ban taɓa cewa ba bawa a ƙasar nan ba, ba ma wa'azi ba, ba ma wa'azi a nan ba. Abinda na ce shine Allah bai haramta bauta ba. Allah bai haramta bauta ba, tunda Allah bai haramta bauta ba abin mamaki ba ne a samu bawa, tunda Allah bai haramta shi ba. Allah ya sa mu gane. To amma tambayar sa yana yi ne akan cewa wai wasu mutane ba a ba su aure saboda asalin su bayi ne. To babu shakka wannan shirme ne, saboda shi bawa da mai yanci asalinsu guda shine Annabi Adam. Dukkan mutane ne, da kai wanda kake da asali da wanda ba shi da asali, ana ganin asalin shi daga bayi ne, babu wani fifiko a kai illa ta imani. In ka dubi tarihin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam zaka ga da yawa sahabbai ne kuma sahabbansa bayi ne, kuma waɗannan sahabbai su ne manya, kamar su Bilal, kamar su Salman al-Farisi, Ammar bin Yasir, suna nan da yawa manyan sahabbai. In ka dawo ga tabi'ai, malaman tabi'ai, manyan malaman tabi'ai duk asalin su bayi ne, kamar Ibn Sirin, Ata ibn Abi Rabah, al-Imam Mujahid, ga sunan da yawa. Duk waɗannan asalin su bayi ne, amma Allah madaukake ba su ilimi kuma suka samu daraja. Saboda haka babu wani fifiko tsakanin mutum mai asali da wanda yake bayi da asali ko ba a san asalin shi ba, illa kawai ta wajen tsoron Allah da kuma riko da addini.
Mai wannan tambaya ya ce ko idan mutum ya karanta Alkur'ani da aka buga da haruffan boko, wato transliteration, zai samu lada kamar wanda ya karanta shi a rubutun Larabci? To ka san mai ba da lada shine Allah. Shi kuma Allah ya faɗa mana Alkur'ani da ya sauko Qur'anan Arabiyyan, ko? To wanda zai ce maka Qur'anin Turanci ko Faransanci, wannan ba shine Allah yake magana ana samun lada a karatunsa ba. Domin nassin Alƙur'ani ya nuna Alƙur'ani da aka saukar da Larabci ne. Tunda ko Alƙur'ani nan da Larabci ne, shine wanda ake cewa in ka karanta shi kana da lada. Wancan in ka karanta shi kana samun a falala na nazarin Alƙur'ani da fahimtarsa, in ka yi aiki da shi ladan kuma ya samu. Amma cewar karanta Alƙur'ani a samu lada kamar yadda manzon Allah ya karanta mana kowane harafi yana da lada 10, wannan abin da nassi ya nuna mana Ƙur'anin Larabci ne. In ka karanta wani Ƙur'ani daban kuma, to ina gani sai dai a tambayi wanda ya rubuta wannan Ƙur'anin. Wanda manzon Allah ya kawo shi ne wanda ake bayani akai. Ka zo Fatawar Lajna, mujallal na 4, shafin 165. Wannan yana cewa mutum ne Allah ya jarabe shi da rashin lafiya har tsawon shekara 5 yana kwance baya iya azumi. A hakan ne Allah ya karɓi ransa ba tare da ya samu ya rama azumin waɗannan shekarun ba. Shin menene hukuncin? Da hukuncin kenan za a yi ƙirga kwanaki da bai yi azumi ba, a yi masa sadaka, sadaka mudun nabi a madadin kowace rana. Da an ce shekaru da yawa, kowace shekara akwai adadin kwanaki, kwana 29 ko 30. Za a ƙirga kwanakin sai a yi masa sadaka da hatsi, kada a rama masa azumi. Wannan ita ce fahimta mafi inganci. In ka duba saɓani da aka samu, bayanin Shekul Islam Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'u Fatawa, mujallal na 25, shafin 269. Shin ko ya dace idan mutum zai tafi aikin hajji ya sanar da jama'a? Babu laifi ya sanar da jama'a ƙwarai, musamman waɗanda suke bin sa bashi da makwabci, saboda makwabci yana da haƙƙi a kanka, da iyaye, waɗannan duk ya kamata a sanar da su. Yana cewa ina matsayin 'yan kasuwan da ke bin waɗanda suka kawo kaya a kasuwa a guje, da aka fi sani da 'yan na kwana na kama kai, 'yan na kama, domin su kame kayan da aka kawo a cikin mota, ba za a sayar wa masu buƙata ba sai an bi ta hannunsu? Waɗannan madamfara ne, haramun ne irin wannan harka ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a tsare ɗan kasuwa mai kawo kaya, a tsare shi a hanya, manzon Allah ya hana. Ka duba Irwa'ul Ghalil, hadisi na 386, da Fatawar Lajna, mujallal na 13, shafin 261. Wannan shine ci ma zaune ko? Mai tambaya ne ce ko ya dace a sanya kasu na karatun Alkur'ani a masallaci alhali mutane da ke harabar masallacin sun shagala suna ta hidimominsu? Wato shi sauraron karatun Alkur'ani sunna ne, bai kamata a tilasta wani yayi ba. Saboda haka in ka sa kasu da masallaci kana tilasta mutane su ji. Wannan tilastawan shi yasa sanya karatun ka ya zama ba shi da asali, ba da kyau. Maimakon ka samu lada, babu shakka zunubi mutum yake samu, sai fa in babu kuntatawa ga jama'a. Kamar misali in ka zo Fatawar Lajna zaka gani mujallar na 2 shafin 386 da mujallar na 4 shafi na 40. Mai wannan tambaya ce ko ya dace mutum ya sanya riga mai hoton wanda ba musulmi ba ya yi sallah da ita? Ko da hoton musulmi ne a jikin riga, haramun ne a yi sallah da riga. Haramun ne a yi sallah da hoto a jiki ko a ɗaki, haramun ne. Amma kuma wannan bai hana a karɓi wannan sallah. Wannan amsar tana cikin Fatawar Lajna, mujallar na 6, shafin 181. Mai wannan tambayan ya ce bayanin da kai na Shekul Islam dangane da yare ko harshen da za a riƙa magana da shi a ranar alkiyama, shin yana mujallar na nawa? To ai na ga kamar na faɗa ko cewa wani harshe ake magana da shi a kiyama, da wani harshe ake wa mutum tambaya a kabari, da wani harshe za a yi hisabi, da wani harshe ne za a yi magana a cikin wuta da aljanna. Duk maganar da kaga an faɗa idan aka ayyana wani yare, babu shakka bai inganta ba. Abinda Shekul Islam ya faɗa ke wannan yana cikin ilimin gaibi. Idan mutum ya mutu, irin tambayar da za a masa a kwanciyar kabari wani yare ne, wannan Allah ya bar wa kansa sani. Ilimin gaibi kenan.
Yaren alƙiyama babu wanda ya san shi. Na faɗa yana cikin Majmu'u Fatawa, mujallal na 4, shafin 300. Mai wannan tambayar ce mutum ne ya tashi amma bai girma a wajen iyayensa ba, ta wace hanya zai bi domin ya ba su hakkokinsu na mahaifa? Ai Allah ya gama magana da ya ce wa wasainal insana bi walidayhi ihsana. An gama. Abinda za ka yi wa iyaye na hakkinsu shine ka kyautata musu. Menene kyautatawa? Mun yi bayani a tafsirin yadda ake kyautatawa makwabta. Kyautatawa yana zuwa da abu biyu. Na farko, daf'ul aza, ka hana duk wata cuta iso wa mutum, ka kyautata mara. Na biyu, jalbul manfa'a, jalbul manfa'a, ka jawo amfani ga mutum, ka kyautata mara. Kaga kenan ka kare cuta gare shi kuma ka jawo masa amfani. Wannan shine a dunkule abin da ake cewa al-ihsan. Yana cikin Fathul Bari, mujallal na 10 shafi 417. Wato duk abin da zai zamanto cutarwa ne ga iyayenka, ka yi ƙoƙari ka tunkuɗe wannan abin, ka kare musu shi. Yaya hanyoyin cutarwa suna da yawa. Hanyoyin cutarwa suna da yawa. Misali, ruwa ya sauko akan iyayenka ya dake su, ai za su cutu ko? To kai musu gida ka raba su da wannan ruwan, kyautatawa ne. Haka nan kuma ka sama musu abin hawa, wannan ihsani ne wanda ko da babu shi za su iya rayuwa, amma sauwaƙe musu rayuwar shine jalbul manfa'a ilaihi, ka jawo musu wani abin da zai amfana da su. Idan ya kasance lokacin sanyi ne, ka sama musu bargo da sauransu kayan sanyi, abin da zai zamanto yana kare su daga dukkan wata cuta da abin da zai taimaka musu su ji daɗin rayuwa. Wannan shi ake cewa al-ihsan. Saboda abu ne wanda kowa ya san shi, shi yasa Allah bai fassara shi ba a cikin Alkur'ani, saboda abu ne ma'rufu, sananne ga kowa. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa, Allah ya gafarta mana kurakurai. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك.